وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Ba za ka gane haka ba inda kowane ɓangaren da yake mutum zai bayanin rayuwarsa ko kuma abin da yake fuskanta za ka gane. Wato ma'ana shi ne talaka ya zai kuma matsalolinsa sai ya ce irin wanda kowa shi ne da matsala, abin da ke damun shi, akwai abin da zai dame shi, amma matsaloli sai su zo masa da alamomi. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na neman Allah ya sauƙaƙa masa rayuwa ta yadda ko ta wani fuska ta zo. Haka kuma mulki da rashin mulki. Idan mutum na son mulki bai samu ba, yana cikin fitina da tashin hankali. Yana buge-buge yadda zai ya samu. Idan ya samu kuma sai fitinar samu ta zo, sai kuma ya shiga matsaloli ya samu mulki. Ya ta fuskantar ƙalubale kala kala. Ba ina so za mu faɗaɗa wannan hadisi ba ne ko wannan wato bayanin ba ne. Domin wannan lacca ce mai zaman kanta, shi wannan hadisi za a iya masa lakcoci ma ba guda ɗaya ba. Wannan hadisi kana so a buɗe shi, to zai iya yi, za ka iya lakcoci da shi a mutum ɗaya nan. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masiihid dajjal. Za ka iya yin lakcoci a kan wannan hadisi ɗaya. To amma mu ba mun so kawai mu shi ne shi ba shi. Manzo Allah yana neman tsari daga azabar jahannama. Shi fa da aka tabbatar masa shi na aljanna ne na farko jama'a. Tabbatar masa shi aljannan nan shi zai fara shiga. Amma yake cewa Allah ya kare shi daga azabar jahannama. To idan wanda ke garanti da kuma zai ce yana neman tsari daga wannan fitina. Ta kaga ana sa nuna mana girman fitina ne da kuma neman mu ma mu samu. Amma shi da Allah ya taimake shi ya samu wannan, an ba shi assurance. To mu da muke so mu ma mu fita. Tunda ko addu'a da yake kullum a rayuwa ta ishi da zama masa sanadiyyar da zai samu kariya. Cewa kullum ko kuma abin da yake yi a cikin addu'o'i aka sa abin da yake shi ne ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Gaskiya kawo da kina kuma kana jin da to sai fitina kuma ta mutuwa ita ma tana nan da mutum da fuskanci tambayoyi da sauran abubuwa da yawa. Shi ma dai ba za mu faɗa. Sannan kuma da fitina ta Dajjal, wanda shi kuma zai zo a ƙarshen zamani. Zuwansa zai jawo da yawa daga cikin mutane su halaka. Wanda duk da cewa yanzu bai zo ba tukuna, to amma bai zo ba tukuna, amma kuma yana da wasu alamomi da suke nunar da alamar shimfiɗa zuwansa. Tunda shi alamar shimfiɗa zuwansa, tunda shi yana da alama ta ido ɗaya ko kuma zai zo da ido ɗaya ne. Kuma yanzu duniya an cika ta da alamomin ido ɗaya. Kaga kamar ana sharan fage ne ga zuwan shi. Bal ma an koma alamar ido ɗaya ta zama ɗaya daga cikin jigajigan ababen da a yanzu a duniya ake alfahari da shi. Saboda haka Dajjal shi ne la'anannen da zai zuwa ƙarshen zamani, wanda bayan ya zuwa ƙarshen zamani zai yi amfani da damar da yake da ita ta Allah ya ba shi wata fursa don ya zamanto ƙarin wato fitina a gare shi, aka ba shi dama zai iya yin wasu abubuwa na ban mamaki.
Sai yake amfani da wannan abubuwan kuma da ke ɓatar da mutane. Ya ce shi Allah ne, domin zai iya saukar da ruwan sama misali. Nan take kawai in ya ce ruwa ya sauka, sai a ga ruwa. In ya ce shi Allah ne, zai iya fitar da tsirrai. Nan take idan ya sa aka shuka, sai ce. Idan ya ce shi Allah ne, zai iya rayar da matacce. Nan take aka gina ta mutu, ya ce ta. Kuma irin wannan abubuwan Allah ya ba shi don ya zama musu ƙarin fitina ko kuma jarabawa. Sai amfani da wannan kuma ya zama jarabawa ga al'umma, ko kuma ya yi ɓarna cikin mutane. To a taƙaice ne fitinar Dajjal ita ma nan ta ce ba da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga waɗannan fitintunu da azabobi. To Qur'ani zai taimaka ka zama ka fita daga da ake na tsari daga amfanin sauraron zai sa ka samu mafita daga wancan. Kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ko kuma yin sallah ko yin tahiya. To in dai ka rungumi Qur'ani, ka ɗauke shi da muhimmanci, insha Allah za ka samu sauƙin wannan ko kuma kariya daga wannan azaba ta jahannama. Saboda Qur'ani yana shiryarwa ne. Saboda haka, a ƙarshe muna gode Allah da ya ba mu dama za mu ci gaba da aiki wanda ya ba manta ba, mun shiga kan ayar da Allah ke cewa in tubdu sadaqat.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, in tubdu sadaqat. Allah madaukakin sarki ya ce, in tubdu sadaqat fa ni'ma hi. Taimakon fi sabilillah ko kuma yin sadaka fi sabilillah. Don ci gaban addinin musulunci da taimakawa musulmai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, in tubdu sadaqati, idan kuka bayyana da sadakar da kuke bayarwa fi sabilillah, fa ni'ma hi, to hakan ya yi. Ma'ana ya halatta ku ba da da haka kuka ba da sadaka a fili, ba wani shi. Wa in tukhfuha, amma da za ku ɓoye ta, wa tu'tuha al-fuqara, ba wa talakawa ita, fa huwa khairun lakum. To ya fi zama alheri a gare ku, ya zama to za ku ba da taimako ba tare da bayyana da shi a fili ba, ko kuma za ku ba da sadaka ba tare da shelanta ba, ya fi, saboda wannan zai taimaka muku ku samu kariya daga sharrin shaiɗan da zai sa muku alfahari, wato ko riya. To wannan dan ku samu wannan kariya, to shi ne Allah ya ce in kuka ɓoye ya fi alheri. Wanda an yi ma kawo hadisi da kace da yake magana a kan ƙarfafa ɓoyewa ɗin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sanya mutane a inuwa, inuwa su ta al'arshi na dubu bakwai da Allah ya sanya masa a inuwa ta al'arshi ran kiyama, ranar da ba wata inuwa sai wannan. Daga cikin su za ka ce akwai mutumin da ya ba da sadaka.
Sai ya koya sadaka har sai da abin ya kai ga hannunsa na hagu bai san abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Wato wanda yake kusa da shi bai san me ya bayar ba. Saboda haka wannan na nuna da cewa Allah madaukakin sarki yana jan hankalin a kan idan mu samu kariya ne daga riya ko kuma wani abu da zai ɓata mana. Amma idan Allah ya nuna ka yi haƙuri, ba za ka kyama ba, bal ma idan ka yi don sawa waɗansu ma su yi ne, to ka yi aiki biyu, ka yi kuma ka sa a yi, za ka kai naka ba za ka samu lada ne, za ka samu kuma su. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma zai sa a kankare muku laifukanku ko miyagun ayyukanku ko kuma ƙananan laifukanku. Tunda akwai Allah ke cewa in tajtanibu kaba'ira ma
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Da Allah ya ce idan kuka bar, kuka nisanci manyan zunubai da kuka hana daina, to ƙananan da kuke aikatawa waɗanda suke zuwa muku, kuke aikata su amma ƙananan laifuka, to za ku kankare muku. Idan kuka bar manyan, wanda kuke aikata su bisa kuskure ko mantuwa da sauransu, to ƙanana insha Allah za a kankare muku. Wato ma'ana, sanadiyyar kun nisanci wancan zai jawo. To shi ne a nan ma sanadiyyar kun yi sadaka fi sabilillah kuma kuka ɓoye ta, to zai janyo muku sanadiyyar yin sadaka fi sabilillah ne yana janyo kankarar zunubi. Haka kuma sanadiyyar ɓoyewa. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah madaukakin sarki masani ne game da abin da kuke aikatawa, kuma zai ba ku labari, wato ran kiyama zai ce wani za a yi bincike, inda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa wato zai binciki komai kuma zai ba da sakamako daidai gwargwado. Gwargwadon abin da mutum ya aikata, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Ce zalunci ga bayi ba ne. Wanda ya aikata mummunan aiki zai gani, wato dan kansa, wanda ya yi kyakkyawa dan kanshi, kuma Ubangiji bai zama mai zaluntar bayan ba, zai zo ya ɗauki aikin kuma ya ba ku, ko kuma ka yi mai kyau a biya ka da mara kyau, ko kuma ka yi mara kyau a biya ka da mai kyau. Saboda shi ya ce al-yawma tujza kullu nafsin ma
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Ya ce a yau ɗin nan za mu saka wa kowace rai da abin da ta aikata. Kowa za a ba shi sakamakon abin da ya yi. Hatta da abin da mutum ya manta ma, ya yi kaza mai kyau, amma shi ai ya manta, to za a tuna masa. Kamar yadda za a tuna masa mummuna aiki, a ba shi zunubin wannan mummuna ba ya yi masa ba. To haka ma kuma za a tuna masa da kyakkyawan abin da ya yi. A cikin kawai da lokaci kaza ka yi wani sadaka. Daga ba ku sai ka yi sadaka, Allah saboda gaba. Kuma a'a, sai an yi A'a, kai kaza, kai kaza, wasa kai ne ma wanda kai kaza ba.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، أحصاه الله ونسوه، والله على كل شيء شهيد.
Cewa za a saka kowa abin da ya aikata, sannan kuma ba za a bar wani abu in dai kana da wani abu da ka manta ma Allah tana buƙata, kai kuma ka zalunci wani, ko shi ya manta za ka manta ba, sai idan ya yafe. Ba taƙaice dai wannan yana tabbatar da cewa dai Allah madaukakin sarki zai ba da sakamako. Allah bai ba da labarin da za a ƙungiya biyu sai ba ba zai ba ku labarin ai zai ba bayan ya ce guri kaza wani kaza wani iri shi ne ko kuma a cikin kaza. Ba wai za a gaya maka abin da ne kuma a yi dole a yi samun a bakin ku saboda kaza ka cancanci kaza. Idan aiki mai kyau ne a ce ka cancanci aljanna, idan aiki mara kyau ne kuma a ce ba za ka shiga aljanna ba. Allah ya ba mu ikon shiga aljanna. Mun samu cikin wanda aikin zai kai mu aljanna tare da rahamar Ubangiji. Wannan muna roƙon Allah, Allah ya sa mu sa'a. Zama ayyukan da muke yi domin muna samun shiga ta. Don ba a kuma ce a yi kiyama mutum ya tashi a matsayin iblis wanda ya zama ya yi ayyuka masu kyau amma kuma ba lada. Saboda ya cuci wancan, ya cuci wancan, ya ci ladan sa nawa ne? Ya ce to, duk ladan ka a raba mutane saboda masu mutane sun yawa. Ba ko kuma masa ayyuka. Ba da kire muna gode ma Allah da ya sa mu cikin waɗanda suke cikin waɗanda har muke samun lokaci wanda muka kuma wajibi ne da a rayuwar mu mun ba da lokaci da littafin Allah shi ne abin da aka saukar saboda a tsara rayuwar mu ta tafi daidai, ko kuma don a shirya da mu zuwa ga tafarki madaidaici. Don kada mu halaka. Saboda duniya tana cike da ababe masu halakar. Domin akwai Iblis a ciki wanda yana kai komo, ba zai bar duniya ba ko kiyama ta masa da mutum mutu ko a saboda ya roƙi Allah ya ce a ƙyale shi, yana roƙon Allah ya kuma ya ƙyale shi. Ya ce kuma shi ya masa. Saboda haka duniyar ta zama kawai mai zama shi ne yana daga irin sun tashi ayyuka. We thank Allah subhanahu wa ta'ala today for still giving us the opportunity of being here to listen to the glorious Quran, which is the biggest miracle endowed, the biggest miracle endowed in Prophet Sallallahu alaihi wasallam, who was endowed with a huge and series of miracles. Historians testify that he was given more than 1,000 miracles. But the biggest of all the miracles given to the Prophet Sallallahu alaihi wasallam is the glorious Quran. Because it consists of the two levels of Allah to lead us to the everlasting blissful of paradise. What will make us to see the life here and also the life hereafter. So that's why we are always remembering the book of Allah upon us and show gratitude to him continuously. And Prophet used to ask Allah for from the trouble of the raging fire. He used to ask Allah after the conclusion of the prayers, after the tashahhud, he used to say, "Allahumma inni a'udhu bika min O Allah, I'm seeking you for protection from the trouble of the fire of Jahannam, the raging fire."
I'm asking you also to protect me. When you give them the money, I'm also asking you to funding the trial because in the life we are living, there are trials. Allah will continue to test us in different ways. There is a person that will be tried with poverty because he's poor, Allah will continue to be But I said that equally the rich one
Because he's rich, that richness will be a source of trouble. In fact, he will continue to be facing a series of problems
because of that richness. Because he's rich, his problem will remain heavy or will continue. In one way or another, he will definitely wish not have been in such situation. So, Allah Ta'ala is the one to protect everyone. That is why the Prophet used to ask him, "Oh Allah, protect me from the trials of life." And also, in life, in fact, there are series of trials. We don't need to mention all of them because we are not lecturing on them. But what we are saying is that
the Quran will give us the complete treatment of those things we are asking Allah to protect us.
There is a remedy to those Quran from these things we mentioned. The last is the trial of Al-Masih Dajjal. Al-Masih Dajjal, you know, there is a lot of death, the trial of death. If person die, in fact, his death will result to a series of things that will occur in the life in the next life. But another one is very close to Allah subhanahu wa ta'ala. Since everyone will face such a situation, we are asking Allah Ta'ala to help us when we find ourselves in such situation or the next life. Not only that, the Prophet sallallahu alaihi wasallam to protect him from the trial that will come through Antichrist or Dajjal, who will come before the last hour. And in fact, due to the fact that he was given an opportunity, a chance of trial, he will use the opportunity to be misguiding people. For example, he was given what we call it a garden miracle. Something that will be a way of trial, not a miracle as we say. If you say, "Come and worship me and my God," if people demand the food or what you need to do that, he will ask them, or he will tell them that, he will inform them that, is it not only Allah or only the Prophet used to give life, to say that it is okay. I only give life. I need to give life and death. He will give someone and ask the person in long time. He will guide the person. Through that chance of trial, gain to give Allah subhanahu wa ta'ala. Or he will ask the to God, the miracle will just thinking is just going very soon. So, we do that to be confusing people, misguiding them. In fact, he will come with one eye. And Even now, you are witnessing the symbols of almost everywhere in the world. You are seeing signs of one another. Everywhere you see signs of one another. So, it is sign that it is coming that is approaching. So, we are asking Allah to protect us from such a serious matter. I said yesterday, we started discussing about the verse which says, "انفقوا صدقات فالإيمان." But we are still talking about charity. How to follow the religion of Allah to our sisters. How you are able to do something to move Islam forward or pursue the religion of Allah or entire insurance works. You must have something that you are doing for the progress of Islam. Do it for charity. So the verse says, "انفقوا الصدقات فالإيمان." If you give charity and make it open, you give it openly to the person of whom then it's okay. Because Allah will bless the spirit control of Allah. So, disclosing it will not reduce anything from the reward. Allah will not protect you or repel you from getting the reward. But if you give it secretly, Allah tells us that if you give it secretly, it will be better for you. That's why Allah says, وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ. If you hide it and give it to the poor, and serve it to those that can desperately need of that, it will be better for you. This shows that giving secretly is better than giving openly. But all the way, it doesn't matter if you give openly, but so far as it's for the sake of Allah, you still reward. But giving it secretly, hiding it from the eyes of people, will give you a better reward. Because that will equally protect you from doing it, from being proud towards your money or showing off. So that's why Allah says, وَهُوَ وَيُكَفِّرُ عَنكُمْ السَّيِّئَاتِ. And that will give you your minuses. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Allah is aware of what you are doing. He will inform you of your You from this ayah, you have the Islam. For you to succeed on that day, for the pray on that day, you have to plan that. May Allah continue to guide us. Allah ya ce wa aya ta gaba.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ce, laisa alaika hudahum. Ba kai ne za ka shiryar da su ba. Walakin Allah yahdi man yasha. Sai Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. An ce wannan a sababin min asbabun nuzul, dalilin da ya sauka wannan aya shi ne wato saboda wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai ba da dama a riƙa taimakon mushrikai da sadaka ba, ko kuma Ya suka yi suka ba da sadaka ga zallan waɗanda suka yi imani. Yana hani ne ma akan kada a yi sadaka ga waɗanda suke mushrikai. Manzo Allah da kansa yana cewa kada a ba wa waɗanda suke mushrikai sadaka. Idan ba su imani da Allah ba, ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, to ai babu dalili da za a dinga baiwa Yahudawa ko kuma wanda suke kafirai, wato waɗanda ba su imani da sadaka. To amma shi kuma Allah ya kwatanta masa za a jawo wasu hankalin don ko za su iya shiga musulunci kamar yadda aka kama aka iya shiga, za a iya ba wa wani tsammani mu'allafatu qulubuhum kenan. Saboda haka lokacin da manzo Allah ya faɗa wannan, sai Allah ya saukar da laisa alaikum hudahum. Ai waɗanda kace kada a ba su sadaka ɗin nan ba shiriyar su ba. Wani aiki da ba su shi kowa kawai. Ko mutum ba wani ya da wani shi ba shi abinci, kuma masa da wani abu da yake da kamar ya kira da shi. Ba sai lallai musulmi ba. Yin taimako kenan. Sai ce, ai, shiryar da ku ba a hannunka yake ba. Walakin Allah yahdi man yasha. Domin Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Saboda haka wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Abin da kuka ciyar na alheri da kuɗi. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah. Ai, kuma ku ciyar ma sai dan neman yardar Allah. Tunda don neman yardar Allah kuka ciyar, kuma da wa ma tunfiqu min khairin. Yau da ku ciyar na alheri ko ba tare da la'akari da kuma ba. La tuzlamuna. Kuma ku ba za a cuce ku da zalunci ba, wato ba za a ce kun yi laifi ba. Don ka ba mutum mai saɓon shi saɓon Allah sa na kansa, ba ruwanka. In dai ba ce maka kai ga shi kai ne ka saba Allah da wannan ba, to shi ne wani. Ko kuma ya ce yana so ya kansa abu da shi ne. Amma kawai ka taimaka mutum mai wace ko ka taimaka masa da abinci, ko kuma da kuɗi a wasu abu da ya kamata wannan. Sai ya zama to shi ɗaya mai laifi ne, wato shi ba zai bar abin da yake laifi ba. Saboda haka, ni ko zai haka kuma imani, ka taimaka mutum ya ci ya ƙoshi amma ya ce shi ba zai gyara ba zai imani ko kuma ya ƙi. To ai da irin waɗannan ma ba sa wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin da aka kama manzo Allah ya ce Usman bin Sa, wani sahabi. Akwai da wasu sahabi yana kafin ya kashe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato saboda ƙiyayyarsa ga musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so a nemo shi ko a mace ko a ko dai a zo shi da ya ko a kawo masa in ne da duniya da ya yi. Amma suka ce an gama. Saboda su da abin da ya sa ba sa wasa da wani. Ko me ya ce ko za su rasa rayuwar. Saboda haka suka bazama suna kai mu wasu suka je suka ci karo da shi kawai yana zaune ana masa fifita da yana da sarauta da. Wasu malamai sun ce a wato kasuwa cikin kasuwanni ne. To kuma ina ne dai an ya same shi ne ko za a fito da shi suka ce na kai ma ba ya ce mu zo mu kai ko a mace ko a raye. To da kai da gaba da zai yi in shi ne da ko mu ce ya ko mu. Saboda haka ko ka tashi ka bi da laluma ko ka kama kan da suka ce don abin da ya faru ne.
Shi ma kuma da kuma mutane da suke tare da shi. Sai ce, to ai ya san wani, kuma na san shi Muhammadu da ya rubuta da kawo da bisa ko da na san kuna iya da je je ka rasa. Ya tashi ne su. Aka tafi shi, aka sa shi gaba. Suna zuwa sun shi gaba kuma suka ɗaure shi. Yana a gaban shi. Yana da aka ɗaure shi. Da suka ɗaure shi suka koma. Suka gama wa Allah ya zo ya ce ga kuma mun ɗaure shi. Ko ga wanda ka sa ku da shi ne, kun zo da shi yana wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa. Ya gani ya ce, kai Sumama, kai ne nan, yau Allah ya nuna kai gaba ne. Ka nuna cewa ka fi shi nuna wani da wani da wani da wani da wani da wani. Ya ce, ƙwarai, ya ce, Allah. Me kake so a baka? Me ya dace ba? Ya ce, idan ka kashe ni ba kai laifi ba, na kashe ka mutane. Idan kuma ka ce in biya fansa, kowane mutum na kuɗi da kamar yadda kake biya, a ƙara da kuma shi. Ka ce sai ya biya, ba ka yi ba yi ba, ba yi ba. Amma idan kuma ka yafe mutum, dama ta ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi, ya ce kuma sai ya koma gida. Bayan sai a kawo shi ruwa da dabino, aka kawo shi aka ƙyale shi. Zuwa cikin sai ya ya mishi tambaya. Ya ce, kai Sumama, me kake so a? Sai ya ce, me ke wannan maganganu ne ba? Sai manzo Allah ya ce, a kashe shi, a kashe shi. Abu na ƙarshe da ya ce, an kai ya ƙyale ya yi mutu dama. Halin ka ne ya biya. Kan yana neman abubuwa da ba duka. Duk da ɓarnar da ya yi ba, saboda ya ta gani. Da aka bi shi, ya kama hanya ya tafi masallaci, ya kama tafiya. Yana tafiya da tafiya ba ko za a biyo shi a cikin hanya. Ko kuma za a saka masa kibiya, a buga shi a baya. Sai na ɗauka yawa da ba mutane shi. Ya yi tafiya, tafiya har ya ɓace. Ya ga kuma wanda ya biyo shi. Bayan ya tafiya, ya tafiya shi, ya tafiya, ya tafiya, ba da shi. Ya tsaya shi wannan abu da ma da kuma da gaskiya ba ne, ba zai yi a yi ba. Saboda haka ya yi shi ba ko ina so ku je ku ɗauko wannan nima addini ne. Sai kuma yana tafowa, yana tafowa, sai aka ji yana cewa, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah." Yana tafowa, yana tafowa, yana tafowa. Da ya zo, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi musulunci, ba ya musulmi ba. Don abin da ya yi musulunci a kan kawai ya shi da ba ko da ba ko da sai da halin na ga kuma almuhim ko wani shi ne an shi a kawai kuma ka masa ruwa da dabino ya ci. Sannan ga wancan mata kuma ita mushrika ce, ta taho da ruwa cikin daji, tana tafiya sai ta ci karo da cikin daji kuma ba ta wuri. Sai ta ce baiwa Allah, sai manzo Allah ce baiwa Allah zo nan. Mushrika ce ba. Ya ce, me kike ɗauke da shi? Ce ruwa ne. Ya ce, to je. Ya aka san ta kama sai ruwa. Ya ce, to kin ga wannan muna buƙatar ruwan. Kin amince mu yi amfani da shi? Amma kafin nan idan kika samo shi, wannan ruwa inda na samo shi akwai nisa, domin tun jiya kamar haka nake tafiya, ina tafiya zuwa neman ruwa, sai yanzu da na dawo wannan gari, na kwana ina tafiyar neman shi da dawa, zuwa da dawa na kwana. Inda na samu ruwan, nisan wurin sai an kwana ana tafiya.
Sahara ne can ba ruwa, ko balle ba a cika musu ruwan sama da ruwa. Saboda haka sai ya ce to tun da aka yi muna son yi amfani shi, ko kuma ce ma sai ya amfani shi, za su iya kuma haka wani. Ashe kuma mutane suna can gaba suna jiran su kawo musu ruwa. Da aka sai za su kowa ya sha ruwa. To ruwa bokiti ɗaya ko gari ɗaya ko babu ɗaya. Amma bokitin ruwa ɗin mutum ko biyu barkatai ga su ne sahabbai waɗanda suke jihadi. Kowa ya zo sha, wani wanda ya shi ba. Akwai mai ɗiba ya fara ma da shi ya san da zai yi. Ya ce duk abin da za ka zuba su ne, aka zo aka dinga ɗiban ruwa ya ƙare. Saboda mu'jiza ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ruwa ya zo bai ƙare ba. Ya yi addu'a ne a cikin ruwa, wato shi ya jawo, to ko a cikin dare ya roƙi dai Allah, wato ma'ana mu'jiza ce ne da ta manzo Allah. Shi ya sa ruwan aka yi amfani da shi, aka yi amfani da shi. Da aka gama amfani da shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan Allah zo ya zo ce kin ga ruwan ki na ne, wato ruwan sai zama kuma yana da ne ba ba kuma in ba duk da zai ba ba. Wani ya zuba a gona, wani ya zuba a gona, amma ga ruwa nan, ya ce kin ga ruwan ki ne ba. Ya ce kin ba ba. Shi kenan, ruwan ga shi nan, sannan kuma ruwan kyauta. Wanda za a samu shi ne wanda ne ya ce to kowa ya sa, ya sa, wani ya sa, aka raba ruwa. Ga ruwan can kuma ba a taɓa ba, yana da yake ko kuma an taɓa amma bai rabu ba. Saboda mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, suka yi wanda suka da shi. Sai su samu mutane su ce musu, na zo muku da ruwa mai ruwa. Yawa, na zo muku da ruwa mai ruwa. Suka ce musu Muhammad. Sannan kuma bayan ruwan ba a taɓa ga shi ne kuma kowa ya amfani shi, ne wasu ɗin. Kuma sannan ga kyauta da domin samu abinci. Da wata ruwaya an ce sun zo sun musulunta daga baya sanadiyyar wannan aiki da almuhim dai, sanadiyyar kyautatawa ya jawo. Saboda irin wayannan dalilai shi ne wasu ke ganin cewa ai za a iya yin kyauta. Shi ne za ka cewa amma shi Allah ce laysa alaikum walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai ke shiryarwa ba, Allah ke shiryar da wanda ya ga dama. Cewa na alkhairi ko kuma wato da ita rayuwa ina da kuka bai kuma ba ku mutanen da ba ne sani wa tunfiqu da idan ku cewa na hanyar da yake Allah ne kuna son ne Allah ya karɓi. Inda aka ne ku da ku ci gaba da yin abin da kuke yi, Allah zai biya ku. Da haka kada ku ce kaza kaza, ku je ku yi don Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, domin babu wani abu da ku ciyar na alheri yuwaffa ilaykum, face sai an saka muku duk wani alheri da kuka ciyar, ko wata dukiya da kuka ciyar, kuka taimaka wa addini da ita, ko kuka taimaki bayan Allah da ita, Allah zai saka muku, ba zai koma haka ba. Kowane irin aiki ne, in dai ka taimaki wani ko ka taimaki ko ka taimaki wani, Allah. Wa antum la tuzlamuna, ko ba za a zalunce ku ba, za a rage muku ladan ba. Kada za a rage ladan da za a ba ku ba. Kuma a ko kuma a ba ku hakkin ku saboda laifin wani ba. Wannan sai zama wani daga cikin dalilan da ya ƙarfafa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen su ga cewa to dalilin da za su faɗaɗa shi.
Masu imani, har ma wanda ba su imani ba da samun imani za su da su ma za su yi. Wato jama'a ga sanadiyyar wannan, ko da mutum bai nuna alama ba yana son shiga gidan ba, za a iya nuna alkhairi da kuma wanda zai sa ya kalli addinin shi a cikin wato zai kalli abu zai wa addinin kallo ne. Saboda haka ne dalilai suna da wata ire waɗanda su. This verse is discussing about allow charity for the sake of Allah. When this come down, the verse is calling our attention to the fact that Islam which allow a Muslim to extend his your generosity, to extend his generosity, I mean, where your deeds can go to the length of giving it to even someone who is not in the same faith with you. You can extend it, you can give your whole thing to them, regardless of the faith. That is what the verse is telling us. So your generosity, your giving of something out for the sake of Allah, your charitable act is required to go to the extent of reaching even the one that is outside of you. You can give to one who is by Allah. You can give it to a Muslim, and also a non-Muslim can receive the gift of so that that will let you know how good is religion. In fact, they will make the person to know that the religion cares for all. And the goodness of religion is in extension that will cover everywhere. So that will attract the person either to accept the faith or to make you look at the faith, even if you reject it. So that's why Allah Ta'ala interrogates the Messenger or questioned him in form of as a form of interrogation. Allah said to him, "ليس عليك هداهم." Or Allah reminded the Messenger. Is a kind of, in fact, he's not praising the Messenger in any way. What he's doing here is he is reminding the Messenger that the guidance of people or who makes the minds of people understand is Allah subhanahu wa ta'ala. He's the only one that can make them accept the truth. It is not you. You are not given the power of guiding people. The power is with Allah. You only tell them what is true. The truth should be linked to them. They inform them this is the truth. It is left to Allah subhanahu wa ta'ala to guide them, make them accept. So, and that will happen through the will of Allah. That is why Allah said, "ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء." That Allah is the one who guides, he guides the person he wants to guide. But not the one guiding them or making them to follow truth. It's only if Allah will, they make them understand that this is reality. And they accept, they accept it. وما تنفقوا من خير, and anything you give out of good, فلأنفسكم, you are doing it for your own self. Because the reward or the judgment will come from you are the one at the end you will gain repentance of Allah. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. You want Allah to please, you want to please Allah. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم.
Sai da su tsoron yi wa wani kana reason behind that even what the people Allah subhanahu wa ta'ala will kill you. Will kill you. He will kill you with a reward. وأنتم لا تظلمون. And you will not share. Because Allah will not be state what is going to do. Allah will do the reward. That's why whenever you want or you get, please try and understand that you can seek a reward regardless of the age. The Hadith of the Prophet told us that whoever commits la ilaha illallah, will be kind to his neighbor. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. To honor his neighbor or be kind to his neighbor, regardless of his state, whether he is a Muslim or non-Muslim. The power of some person of Allah. And that will tell you how good the religion is. In fact, you can only attract the people your religion for two sadaqah. Allah will give you. Allah will. So, aya ta gaba tana magana ne akan waɗanda ya kamata a ba su sadaka. Su wa ya kamata a ba wa taimako ko a ba su sadaka? Mutane. Ina da yawan lil-fuqara.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، لا يستطيعون ضربا في الأرض، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم، لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce, waɗanda za a taimaka wa ya kamata a taimake su shi ne, ko kuma inda taimako ya kamata a je shi ne lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Talakawan da aka tsare su saboda aikin Allah. Ko dai sojoji da ake shirin su su je su kare mutunci da musulmi ko kuma su kare addinin Allah ko su kare ƙasa daga ɓarna ko daga yaƙi ko daga cutarwa ko sauran jami'an tsaro da ake iya kare su. A ce kuma ƙasa ko ina ne ko kuma sai su tsaya su kula da wani kaza ko ko kuma waɗanda ake tsare su don su je su yi ilimi don su ilmantar da mutane. Malamai suka ce, tunda nauyin jihadi yana da faɗi, wanda ya kamata a taimake su, akwai talakawan da suke zuwa a lokacin manzon Allah suna zama ne sun zo daga wasu ƙauyuka, wato da su ɗiban karatu kawai. Akan idan suka yi watanni ko shekara ko watanni za su koma su ci gaba da ilmantar da. Akwai irin su. Ko kuma muhajirai da suka yi hijira suka bar garinsu suka komo wani gari suka komo wanda suka kawo. Ko kuma da suka je a yanzu aka je aka kore su a kan gari suka koma ba sa da wani kuma su shiga ciki. Kamar yan aiki da ne ba da taimakon su shiga ciki. Ko kuma waɗanda suka zauna aikin su suna son su haddace littafin Allah ne, yi amfani da wannan hadda da suke ci gaba da ilmantar da yaran su.
Suna bari zaman Allah da yake ilmomin sa suka biyo su wanda ya sa ba gaban kama ko ya sayarwa da ko kuma kama ba wai ba za su iya zuwa su yi wancan ba, a sai dan in aka ce kowa ya ba wanda zai hana sai ya bar wannan gefen ba kowa wanda zai da haka dole a samu wasu ɗan su tsaya a kan da ya ci ma ya ci lokaci yana buƙatar lokaci. Za ka yi ni kana karatun Qur'ani, amma ba za ka iya haddace shafi ba, sai ka haddace shafi. Sai dai dama kana da wani ba ka da gaba ɗaya. Ka yi ni kana karatun Qur'ani, kuma sai za ka haddace sai sabuwar haddace. Kuma na so dukkan littafin da haddace shi duka ɗaya. Kaga idan ba a ba da lokaci ba za a yi. Dan sai ka karanta shafi ɗaya sau 100 kafin ya zauna. Wani ma sai ya karanta sau 100 kafin ya zauna. Sai dai wanda Allah ya masa baiwa da kwakwalwarsa da riƙe, zai iya karanta sau 50. Yanzu kawai a cikin da mai karanta shafi da ya kai ya shafa. To balle idan ba ka da irin wannan ƙwaƙwalwa wanda suke masu saurin riƙe abu. Don ba ka da irin wannan ba. Dan maganar cewa in ba irin ko kuma ne za su yi wani ba. Amma normal brain na normal brain kafin shafin Qur'ani ya zauna. Zama ba kai haka gaggawa na ko daga bacci ka tashi kake kawo shi na kan shi. Kuma wannan haka ne da to wani ma sai ya yi fiye da haka kafin ka yi. Kaga yadda wannan kaga da za mu ce ba gaskiya ba. Kuma idan ba a sa cikin da ya ba, dole sai ya dole sai ya sa cewa ne zuwa sa cikin saboda wallahi ba zai yi ba. Sannan kuma malamai suna nuna wato akwai wanda za a ce shi malami ne, amma ba da yana da sai dai ya iya wa'azi da wasu abubuwan da amma ba wai yana da tashi ne cikin ilimi ko yana da tarin ilimi, amma dai zai iya ya wa'azi da wasu abubuwa. Kaga wannan yana da lokacin da zai ta buge buge sa. Shi ya duba littafi ne. A lissafa kuma an je suka kawo har yamma da kasuwa kuma a zo gida a ci. Akwai shiga kawai da wahala da kai da irin wannan malaman suna da wanda su za ga kullum cikin dukiya suke, kuma ba wani ne yake zuwa ya kama su ne suke zuwa su ma su da wani ma suna yi, amma kuma suna cikin malaman da suke maka a cikin gida suna. To amma akwai malamai kuma masu devoting kansu da binciken ilimi, rasikuna fil ilmi, amma ba su kuna fil ilmi, irin waɗanda suke masu research, masu bincike, wanda aikin su binciken ilimi sosai da kuma a tsaya a ba da shi. Akwai malamin da ba lokacin da muke zuwa ɗaukar karatu, muke zuwa bayan sallar asuba waje Wanda yake karatu akwai masu kuɗi ne amma ba da bincike kuma ba shi kuma ba inda yake zuwa aikin kuma kullum ba shi da aikin zuwa littafi, kuma shi ne shi ba shi da aiki tura sun wani littafi saboda kar a zo ko a ɓatar da su ko a zuwa ba su fatawa ba daidai ba. A binciko abin yadda yake, a tabbatar da su yadda yake, ba wai ta yadda idan ya ce maka kaza da kaza, an ce kaza a nan kaza, to ya duba littafin. In ya ce maka malamai sun faɗi kaza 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 kaza, to yana da littafin ya duba. Akwai ilimi wanda suna buƙatar a taimake su, ba sai sun zo sun ci irin su ne la ya sami da nasu ba su ga irin da ya ba su ko suna cikin hujja ma ba su bayyana ba. To sun cancanci a taimake su, ba sai sun zo sun nema ba. Shi ne Allah ya yi cewa da kuma ra'ayin ladina uhsiru fi sabilillah la yastati'una fil ardi, ba sa iya zuwa inda suka ba za su iya tafiya su je wannan gari su siyo kaya su siyar da ko a hanyar ko. Idan aka ce irin waɗannan malamai suka ci gaba da yin fatawa a gidan ba ka wanda ilimin sai ya abu shi kuma shi ba za a iya ba shi ba za a iya samun wannan ilimi wanda zama ka wuce matsalar gado ko da irin rikici na gado yana gaya maka cikin minti 2 ya warware maka shi kuma tsabar bincike su da ya asarar da ilimin sai da ya baya duk abin da ka zo da shi sai ya kawo wani a cikin duk wani manyan da wajen ya da shi su ma kuma yawan shi su irin su ake buƙata wanda ke ba sa iya fita su je su yi ta kai ko. Kaga ai irin su ba za ta ba su suna su ba su kowa shi ke ƙoƙarin wani lokaci yana idan matsalar kawai idan mutum ya samu dama wanda zai zama ya sa a yi mutum masa wani da ya kura shi ne na bincike da kamar to sai ya sa a cikin masa wani ya samu dama ko wani jari ko da daga cikin ‘ya'yansa da zai iya samun wasu mutane ko ya haɗa da wasu cikin ɗaliban da ‘ya'yansa sai ya samu wanda ya san insha Allah da ɗaliban sa suna bibiyar shi za su taimaka wajen ci gaban abin da yake yi. Yahsabuhum al-jahilu aghniya min wanda ba su sani ba, jahili ana nufin wanda ba su sani ba, ba wanda ya zama ba su yi ba, ana nufin wanda halin su farko da saboda bayan cikin bayan da wasu bayan da ya yi wanda ke aiki da jininsa, amma ba sa roƙon mutane su ce su suna da matsala su yi su suna da matsayin halaka, amma ba za su ci abinci gano irin ba sai sun ci da sun ci ya samu jahilu aghniya min at-ta'affuf, saboda kame wasu la yastati'uhum bisimahum, ana iya gane su, za a gane su da alamomin su. Shi ne alama shi ne la yas'aluna nasu, ba sa roƙon mutane da su matsalar wa wani da damun da su ta ba su wa ma tunfiqu min khairin da kuma ku ciyar Allah kawai su ko ka taimaki addinin Allah ko ka ciyar Allah fa inna Allah bihi alim. Allah yana sanar da abin da kuke yi, kuma aka sa yujazikum saboda Saboda kai ne ka yi amfani Allah, ba ruwan ka ba, kai ne Allah ke yi shi ma ne ya ce mu biya. Dan ne za ka zo abin da ya domin ba za ka gano amfani ba sai da ka zo gaban Allah ka ce wannan shi ne ladan ka. Da ka sani ma ka kai ne ka. Wannan aya, wannan aya ta yi na wanda ya zama lokaci ko a ranar da ya yi turanci ma sai mun zo gobe, kuma da shi ne turanci kuma sannan mun shiga da shi ne turanci ko za ki ji da turanci daban-daban, kuma turanci na samun bayanai da suna da kuma suna godiya. Lokacin da ya ga suna amfani da wayoyin su ne, wasu kuma suna suna kallon wanda suke yi. Wannan da ya samu da wasu da ke can Saudiya, shi ma na kuma wannan shi kuma a fara wani da ya gani kuma da wasu na jin daɗi yadda foundation da ake yi na da kuma yana taimakawa da Allah ya ba mu iko da zama cikin masu doka, ya ba mu ilimi da ta ce da ta ce na gari, kuma ya ba mu ikon yi wa Allah da ya ba da yin kowa ya yi cikin wannan shekarar da ya yi da ya sa ya zama farkon da ya shi ne roƙon Allah ba masa wannan da ya kamata mu yi insha Allah. Muna neman Allah da sarki ya yi wa matsalolin da ya fuskanta, cikin da suka rage daban-daban da suke addu'a Allah ya yi mana su, sannan kuma bukatun shi da su Allah ya biya wa kowa alkhairi, da marasa lafiyar mu ko da su da ba su lafiya ba su a duniya muka je muka yi wa sallah da Allah ne ya shi ne kuma sallah ya ba kuma ya cikin da rahama da ire-iren su ne wanda suke cikin amfani da su da ya yi na Allah ya samu kuma da shi Allah ya kuma da ya
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
اللهم اجعلنا من أهل القرآن، واجعلنا ممن يؤمن، واجعلنا ممن يؤمن به. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب